To masu kallon mu, kamar dai da kuke gani da Bahagon Alkansilan nan wanda za su fafata fa'idan da naira miliyan 2 a nan gidan damben jihar Katsina da shi da Dogon Sharif. Bahagon Alkansila daga ɓangaren Gurmada. To masu kallon mu, ga dai final ɗin nan an riga an tashi tsakanin Bahagon Alkansila mai dambe daga ɓangaren Gurmada da Dogon Sharif na zunzurutun kuɗi naira miliyan 2 a nan gidan damben jihar Katsina. Wallahi wannan dangane kamar yin ta za a kare cikin turmin farko domin ba ta da kowa. Bahagon Alkansila, Dogon Sharif. Wallahi damben kamar yin ta za a karewa. Dogon Sharif, Dogon Sharif, Bahagon Alkansila. To wallahi ga dai damben nan tana neman ta ba mutane mamaki dan ba a tunanin cewa za a yi wannan. To wallahi ga dai damben nan, Dogon Sharif, Bahagon Alkansila. Dambe ya ɗau lauya. Wallahi ga dai damben nan, Bahagon Alkansila, Dogon Sharif. Dogon Sharif, Bahagon Alkansila. Dogon Sharif daga ɓangaren kudu, Bahagon Alkansila daga ɓangaren Gurmada. Ba kisa ba ne, fallewa ce an yi kama alƙalin wasa kuma ya gani ya ce a koma a ci gaba da dambe. Dogon Sharif daga ɓangaren kudu. Bahagon Alkansila daga ɓangaren Gurmada. To lokaci bai cika ba. Wallahi har yanzu dai ana cikin turmin farko tsakanin shi Bahagon Alkansilan da Dogon Sharif shi kenan. Ya hallaka Dogon Sharif a turmin farko, ya ci naira miliyan 2 kenan, Dogon Sharif kenan. Kuma sannan mu gade Bahagon Alkansilan can a gaban mai girma Lamido. Kuma sannan mu gade dambanan an taka tsakanin Bahagon Jabidin Bangi daga ɓangaren Jamus da Shagon Boka daga ɓangaren kudu. Damban kuɗi naira 50,000 a nan gidan damban jihar Katsina. Bahagon Jabilin Bangi, Shagon Boka. Bahagon Jabilin Bangi.
Wallahi ga dai damban nan. Bahagon Jamilin Bangi, Shagon Boka. Bahagon Jamilin Bangi ya samu point ɗaya a kan Shagon Boka. Wallahi dan man da har yanzu ana cikin turmi na farko tsakanin shi Bahagon Jamilin Bangin da Shagon Boka. Wallahi ta kare, Bahagon Jamilin Bangi ya sumar da Shagon Boka. Arewatawa kenan suna murna wannan kisa da Bahagon Jamilin Bangi ya yi a damban kuɗi ₦50,000 a nan gidan damban jihar Katsina, inda ya sumar da Shagon Boka ta Sama'ila. Wallahi ya sumar da shi a cikin turmin farko wanda aka fafata wannan gagarumin dambe. Ya shigo hili inda za su fafata dambe ta ₦100,000 da shi da 'Yar Mage a nan gidan damben jihar Katsina. Wannan gagarumin damben da za su fafata ne ba ta farko ba ce ba dama. An yi da an kare ba yau ba ga shi kuma ranar fara da an zo an saka masu zunzurutun kuɗi ₦100,000. Inda za su fafata wannan dambe da shi da 'Yar Mage na ɓangaren kudu. Inda Dogon Messi ya sha alwashi zai zo ya ce 'Yar Mage a nan gidan damben Katsina a gaban Katsinawa, inda shi kuma 'Yar Magen ya sha alwashi ya yi rantsuwa gaban Katsinawa ya ce sai ya ba su Dogon Messi.
Wannan nan da aka tafi right kamar shi ba shi da Allah ruwa abin da ya fara ko ma je nan ne kaftin ne da Kaduna da kuma da kuma ɓangaren kudawan la ilaha illallah.
To wallahi wannan gidan ne kowa ya sha alwashi yau kuma ga shi an zo za a taka wannan dambe, sai ku biyo mu ku ga yadda za ta kasance tsakanin shi Dogon Messi da 'Yar Mage.
Sallallahu alaihi
To ga dai damben nan an take turmi na farko tsakanin 'Yar Magen da Dogon Messi. 'Yar Mage, Dogon Messi. Dogon Messi, 'Yar Mage. Wallahi ga dai damben nan wani tsakanin Dogon Messi da 'Yar Mage. Dogon Messi, 'Yar Mage.
Lamiro mai ƙaunar matasa, Lamiro masoyin jihar Kaduna, Lamiro masoyin jihar Kaduna, la ilaha illallah, da kira Lamiro ya ce a zamanin wa'ayi da ya sarkin nan ya ce ba, kuma magana ta sarkin wani ba, la ilaha illallah, da ce ga ma ko sai da kan gida sai ya kai na shawara wa ba su yi ta la ya kuma azar sabon ne kansu wala hawla wala quwwata illa billah. Na zikira wani zikiri sun sai subhana gani guda kansu la ilaha illa su kansu la ilaha illallah Muhammad rasulullah wa la kansu na jima kamishina ya da gaba sai sai ya ga kuma ya bari la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya maje wallahi kamishina yana kallon ka ya kallon ka ne ko ba ya bari da kuma alƙalin ka shirya
To masu kallon mu, turmi na farko kenan wani da aka buga tsakanin Dogon Messi da Yar Mage. To ga dai damben nan an dawo turmi na biyu tsakanin shi Yar Magen da Dogon Messi. Damben kuɗi ₦100,000 a nan gidan damben jihar Katsina. Yar Mage, Dogon Messi. Kuɗi ₦100,000 a nan gidan damben jihar Katsina. Yar Mage, Dogon Messi. Za ga dai na hayan ana cikin turmi na biyu tsakanin shi Yar Magen da Dogon Messi. Yar Mage, Dogon Messi. To, alƙalin wasa shi ke da hukuncin wannan wasa, za mu jira mu ji abin da za su yanke hukunci akan wannan wasan. To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani an dawo damben domin alƙalan wasa sun zanna sun duba sun ce ba kisa ba ne ba, sura ne gashi nan kuma an dawo an ci gaba da wannan dambe. Dogon Messi, Yar Mage. Damben kuɗi ₦100,000. Har yanzu dai ana cikin turmi na biyu tsakanin shi Yar Magen da Dogon Messi. Yar Mage, Dogon Messi.
Layi damban nan ana ɗauki ba daɗi ana son kuna makwaɗo. Yar mage dogon Messi. Ko ba sannan mu gare damban nan an dawo turmi na uku tsakanin shi dogon Messi da yar mage. Inda dai damban har yanzu suna an koma turmi na uku. Dogon Messi yar mage. Yar mage dogon Messi. Wallahi ga dai irin bambarewa na ya shigo ya ce wannan dambahoyin da za a kare domin ba ke da cikin ta. Yar mage dogon Messi. Wallahi irin bambarewa ya shiga gaba ya ce dole ne wani ya riƙe wani a yi tare. Yar mage dogon Messi. Wallahi ya ci ya so ya ɓaci. Yar mage dogon Messi. Yar mage. Wallahi ga dai na wuri da an ce haka ba a shafa. To ba san ne ne wa ba dogon Messi ga nan yana zuwa tsaya hannun shi. Wallahi ga dai na dogon Messi ya riba cewa hannun shi ya samu damuwa, amma ciyaman Aminu Nasa da shi ciyaman Bambarewa sun ce ga shi.